إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 52 a karatunmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya. Yau 18 ga watan 6, watan Jumada Thani, ban shekarar hijira 1444, yau 11 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 114 daga ɓangaren dama, shafi na 114 daga ɓangaren dama, sakin layi na biyu daga tsakiya, wabil jumla. Ɗaya littafin kuma shafi na 120 daga ɓangaren dama, shafi na 120 daga ɓangaren dama. Har yanzu muna cikin bayani game da menene Alƙur'ani, cewa Ƙur'ani magana Allah ce, daga Allah yake tun asali, sannan ba halittarsa aka yi ba. Malam sai ka wani magana game da ma'ana Alƙur'ani wajen Imamu Abi Hanifa a cikin Alfiqh al-Akbar, me ake nufi da Alƙur'ani. Sannan malam ya rere wannan bayani inda yake so tabbatar da cewa Alƙur'ani magana Allah ce akan maganar Abu Hanifa, cewa Alƙur'ani kalamullah, ba magana wani bace. So da Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ba irin magana mu ba, yana da sani ba irin sanin mu ba, yana da iko ba irin ikon mu ba, yana gani ba irin ganin mu ba. Saboda idan Allah ya magana, bai magana irin tamu ba. Shine ka hujja da faɗin sa, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. A yayin da Annabi Musa ya zo wajen ganawa da Ubangiji, wa kallamahu rabbuhu, sannan ubangijinsa ya masa magana. Nan baka da iko duk larabcinka ka canza ma'anar wa kallamahu rabbuhu, cewa Allah ya yi wa Annabi Musa magana, magana ta hakika, kuma baka da iko ka kore magana Allah. To malam ya ce bil jumla, a taƙaice ya ce fa kullu ma tahtaju bihi al-mu'tazilatu mimma yadullu ala annahu kalamun muta'alliqun bi mashi'ati wa qudratihi. Duk abin da Mu'tazila ta kafa hujja da shi na daga abin da zai nuna cewa lallai Qur'ani magana Allah ce kuma da alaka da mashi'a Ubangiji da ikonsa, wa annahu yatakallamu idza sha'a, cewa Allah yana magana idan ya ga dama, wa annahu yatakallamu shay'an ba'da shay, cewa Allah yana magana wato lokaci bayan lokaci. Yace fa huwa haqqun yajibu qabulu, ya ce wannan magana ta Mu'tazila daidai ce, ya wajaba mutum ya ɗauke ta. Wa ma yaquluhu man yaqul, amma mutumin da yake faɗin wannan magana yake cewa inna kalamallahi qa'imun bi dhati, cewa magana Allah magana ce tabbatacciya wacce take da alaka ta ɗamfaru da zatin Ubangiji, wa annahu sifatullah, Qur'ani magana Allah sifa ce ta Ubangiji. Was sifatu, kaga sifa, la taqumu illa bil mawsuf, ba ta da ra'ayi sifa ta tsaya ita kadai sai da wanda aka wasafta. Wato idan ka ce wani mai kirki ne, ka faɗi sunansa, a inda yake akwai mutanen da ba su da kirki, kaga wannan siffa ta kirki ta ɗamfara da wannan mutumin da ka sa. Idan ka ce Musa mai kirki ne, sannan a kewayensa akwai Muhammad, akwai Abubakar, ba su da kirki, to kaga siffan nan ta ɗamfara da wa? Da Musa. Ba ta da za a ce wannan siffa ta kirki ta kaɗai take rayuwa, ba ta da alaƙa da wanda yake aikata ta, ba zai yiwu ba. Shine malam yake faɗa a nan game da wannan bayani, ya ce wasifatu la taqumu illa bil mawsuf, sifa ba ta da iko ta tsaya ta kadai sai da wanda aka wasafta ta da shi. Fa huwa haqqun, wannan magana gaskiya ce, yajibu qabuluhu wal qawlu bi, dole mu ɗauke shi sannan mu amfani da shi. Fa yajibu al akhdhu bima fi qawli Kulli min at-ta'ifatayn min as-sawab. Kaga dole ne ka ɗauki wannan ra'ayi daga dukkanin ƙungiyoyin nan guda biyu da aka ambata ra'ayinsu. Wal udulu amma yarudduhu ash-shar'u wal aqlu min qawli kullin minhuma. Sannan mutum ya kaucewa abin da shari'a ta kaucewa ra'ayinsa ko ta kaucewa ra'ayinsu, da kuma wanda hankali tabbatacce shi ma ya kauce masa. Bi ma'ana, ra'ayin Mu'tazila da ra'ayin wannan ƙungiya da suke magana akan maganar Ubangiji, abin da suka ambata a yanzu lallai magana ce ta gaskiya, ka ɗauke su. Daga cikin maganganun Mu'tazila da kuma wannan ƙungiya wanda yake bai dace da shari'a ba, bai dace da hankali rajihi ba, mai hankali tabbatacce, hankali mai lafiya, saboda hankalin kala kala ne. Akwai wanda yake na da hankali amma hankalin ba shi da lafiya. Akwai yana da hankali amma hankalin ya gurɓace, wato virus ya cinye shi. Kawai gashi na hankali ne amma ba shi da tabbaci. To wannan lallai ba za a ɗauki irin wannan batutuwa nasu ba, za a watsar da su. Mana ce fa idza qalu lana, idan suka ce mana, fa hadha yalzamu an takuna al hawadithu qamat bihi. Idan ka ce wannan magana Allah ce, to lallai zai lazimci haka maganar nan ta Ubangiji akwai abubuwan da suke faruwa, wato na daga ayyuka za su ɗamfar da wannan magana. Ƙulna, sai mu ce, hadha qawlu mujmalun, nace wannan magana ce a dunkule. Wa man ankara qablakum qiyam al hawadith bi hadha al ma'na bihi ta'ala min al a'imma. Yace kaga su waye suka inkarin wannan batu cewa dan Allah ya magana akwai abin da suke faruwa bayan nan, kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, inna ma amru idza ara shay'an yaqul lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kasance, sai abu ya kasance. Wato magana Allah, idan Allah ya faɗa wani abu yana wakana tare da ita. Saɓani da suke cewa magana Allah daban kuma faruwa ayyuka daban, har aka kasa samun wanda zai tabbatar da haka, har suke cewa daga cikin philosophers wai cewa suna ganin hawadith tuntuni daman suna nan, amma magana Allah daga baya ta zo. Kaga wannan hadari ne babba. Mala ce wa nususul Qur'ani was sunna tatadamman dhalik. Yace kaga nasoshin Alqur'ani sun tabbatar da wannan bayani, shine ilimin misalin da aka kawo. Wa nususul a'immati aidan, haka batutuwan malamai da suka gabata sun tabbatar da wannan, ma'a sarih al-aqli, ta da hankali wanda yake tabbatacce. Wala shakka anna rusula alladhina khatabu an-nas, ya ce babu shakka cewa manzannin da suka yi wa al'ummomin su magana, wa akhbaruhum, suka ba su labari, anna Allah qala, annabi sai zo ce da mutanensa Allah ya ce, anna Allah qala, Allah ya ce. To dan Allah ya su ɗauka cewa ba Allah ne faɗa ba, gunki ne faɗa ko aljini, ko kun shi annabin ne faɗa ba Allah ba, ba su taɓa wannan tunanin ba. Duk manzon da zai ce Allah ya ce kaza, za su ce lalle Allah ne faɗa, ya kace su imani ko su kafirci. Wana da Allah ya kira, wana ja Allah ya munajati da wani, ko Allah ya ƙulu, Allah yana faɗin. Yace lam yafhamuhum anna hadhihi makhluqatin munfasilatin an. Yace ba wanda zai fahimta cewa wannan maganganun wato halittarsu aka yi, ba su ɗamfara da Allah ba. Shin magana Allah ta ɗamfara da shi ko kuma magana ce wacce take Allah ya halicce ta? Kada manta da maganar mu akan Mu'tazila, suna cewa magana Allah halittar ta aka, wato Alqur'ani magana Allah ce amma halittar sa aka. Kuma mun faɗi wannan magana ba daidai ba ne, bai dace da nassin Alqur'ani da sunna ba, kuma bai dace da hankali tabbatacce ba. Bal alladhi afhamuhum iya, sai da abin da manzannin suka fahimtar da mutanensu shine anna Allah nafsuhu ko anna Allah nafsahu huwa alladhi takallam. Idan aka ce Allah ya ce, ko Allah yana faɗi, ko Allah yana kira, bi ma'ana wato Allah tabaraka ta'ala kansa yayin wannan maganar, ba batun aljani ba ne, ba batun gunki ba ne, ba kuma maganganun daban shi kuma daban ba. Yace wal kalamu qa'imun bihi la bi ghairi. Kaga wannan magana ta sa ta tabbata da Ubangiji ba da waninsa ba. To duk magana tana tabbatuwa da mutum. Za a ga guri mai eko, idan mutum ya magana ya sauƙi daga can sai ga ja tsorata. Wanda asali kamata ya ce mutumin da ya magana a ji sauti daga gare shi. To idan mutum ya je daji, dokar daji ko guri mai kwazazzabai mai duwar wasu, in ya kwalla ihu sai ji sautin a can nesa. To da Allah sai ya ce can nesan da ya je a nan sautin ke fitowa ko shine da ya faɗa. Wanda bai gane ba sai ya ce sautin daga can yake, ko wanda hankalinsa akwai matsala.
To amma wanda hankalinsa daidai yake ya san cewa mutumin da ya magana dan farko shine wannan magana, amma aka ji sautin daga can. Kamar da wancan lokacin muka ba malai ba da misali game da yadda Allah ta wata ya annabi Musa magana lokacin da ya je Wadi al-Ayman fil buqati al-mubarakati min shajarati ayya Musa. Allah ya kira shi ayya Musa, ya kai annabi Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. To sai ka ce sautin daga bishiya ya fito? Wannan malamai sun tabbatar sautin yadda Allah ya bayyana fil buqatil mubaraka, a nan gini wanda yake guri ne wanda yake mai albarka, ƙasa ce, yankin ƙasa mai albarka. Sannan fil wadil ayman, ta ɓangaren wadi na dama. Ba a bayyana inda sautin ya fito takamaimai ba. Allah ce mina shajara, daga ɓangaren bishiya. Ayya Musa, aka kira annan Musa. Annan Musa ya ɗauka bishiya ta kira shi? A'a, ya san ba bishiya ta kira shi. Tunda inda bishiya za ta kira shi, tuntunin bishiyoyi sai su kira shi, to da yana kiwo shekararsa 10 wadi Madina yana kiwo, duk bishiyar da ta masa magana, ya Musa, ya Musa, ya Musa. Amma ya san abin ba haka ba ne. Malam ya ce wa annahu huwa alladhi takallama bihi wa qala, to lalle Allah shine magana da wannan magana ta sa wanda manzo ya faɗa wa al'ummarsa, kuma shi ya faɗe shi. Kama qala Aisha radiyallahu anha, kamar da Aisha take faɗa fi hadithin al-ifk, a cikin hadisin ifk, wala sha'ni fi nafsi kana ahqara min an yatakallama Allah fiya bi wahyin yutla. Kaga sha'anina da al'amarina wani abu ne wulakantacce wanda bai kai darajar da Allah zai magana a kaina ba ya wahayi. Wato take cewa al'amarinta ba komai ba ne, ba ta kai darajar ma da Allah zai yi batunta ba a cikin Alkur'ani. Walau kana al-muradu min dhalika kulli, da a ce abin da ake nufi da wannan khilaf mafhumihi la wajaba bayanu. Da a ce Allah da ya magana akan isatul ifk a cikin Alkur'ani ba shi magana ba, kuma kan lafazinta cewa an yi takallama Allahu fiya bi wahyin yutla, Allah zai magana, yayi magana a kaina da wahayin da ake karanta shi. Da tun alwajen sallam ya gyara mata, a'a ai ba Allah ne magana ba, da an gyara mata. Shine ma nake cewa walau kana al-muradu min dhalika kulli khilafu mafhumi, da a ce abin da ake nufi na hakika shine sabanin abin da aka ambata nan, la wajaba bayanu, da ya wajaba ai mata bayani, mu ma ai mata bayani. Idh ta'khirul bayani an waqt al-hajati la yajuz, wanda bai halatta ba a jinkirta bayani a lokacin da ake bukatarsa. Kaga mutum ya yi kuskure a sallah ko bai iya sallah ba, kada kai jinkiri sai bayan shekara 10 za ka gyara masa, ko sai bayan sati ɗaya, ko sai gobe. A take ɗan hikimomi ɗan dabara da kalmomi daɗaɗa gyara masa ka soki. Saboda in ka ce sai gobe ya zo mutu, laifin na kanka, to da shi bai sani. To da a ce kuskure ta yi a fahimtar ta, da tun da shari'a ta yi mai ta gyara mata, bai kamata ma a zo nan gurin a yanzu ba muna wannan maganar. Da watan da aka ga ambata ta faɗi wannan ra'ayi, alama cewa wannan ra'ayi nata shine daidai, ba ra'ayin Mu'tazila ba da mutanensu. Malam ya ce wala yu'rafu fi lughatin wala aqlin qa'ilun mutakallimun la yaqumu bihi alqawlu wal kalam. Yace ba a san taba samu ba a cikin wani yare ko a hankali a ɗauka cewa wani mutum zai magana da maganarsa, la yaqumu bihi alqawlu, kuma idan ya magana nan, maganar nan ba tare take da shi ba, ko maganarsa ba ta damfar da jikinsa ba. Wa in za'amu annahum farru min dhalika hadra min at-tashbih, duk da cewa Mu'tazila suna faɗin cewa ai sun ki hada magana Ubangiji da zatin Ubangiji dan kada a siffanta Allah da dan adam. Idan ya kasance mu dan adam idan ya magana za ka gane wani magana wani ne. Inda za a tara maka mutane guda huɗu, kowa da irin sautinsa, kuma sautinsa ne ba na akwai mai kwaikwayo, akwai mai imitations, sai kwaikwayi muryar mutane kala-kala. To ban da irin wannan sauti na hakika, Musa da muryarsa, Muhammad da muryarsa, Aliyu da muryarsa, haka abin yake. Ba ta da za ka ɗauki muryar Musa ka ce ta Aliyu ce, ba zai yi ba. Ko mun san muryarsu tana nuni ga wani, kamar a ɗakin nan a rufe yake, a kwankwasa kwan kwan kwan, wane ne? Zai ce Aliyu ne. In mun san sautin, eh, sautin Aliyu ne, ba mu ce sautin Musa ba ne. Ashe sautin mutum yana nuna wane ne shi, maganar tana nuna wane ne shi. To suka ce idan muka yi haka Muka ce Qur'ani magana Allah ce ko magana Allah daga zatin saki, to mun kamanta Allah da me? Da ɗan adam. To amma kada a manta mun faɗa Allah yana da ilimi, amma iliminsa ba irin namu ba. Allah mai gani ne, ganinsa ba irin namu ba. Allah mai iko ne, ikonsa ba irin namu ba. To duk sifofin Ubangiji ba su yi kama ɗan adam ba. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ya kama da Allah tabaraka. Ko da a ranka ko a raina mutum ya ji kamar ya kama da ɗan adam, to abin ba haka yake ba. Malam yake faɗa a nan, fala yuthbitu sifata ghairi, ba su da iko su siffanta ko su tabbatar da siffar waninsa. Fa innahum idza qalu, idan suka ce ya'lamu la ka ilmina, yana sani ba ka irin sanin ba. Qulna, sai mu ce wai takallamu la ka takallumina, Allah yana magana ba irin maganar mu ba. Wa kadhalika sa'iru sifati, haka dukkanin sifofin Ubangiji haka za mu faɗa. Wa hal yu'qalu wa hal yaqilu qadirun la taqumu bihi al-qudra? Shin a hankalci zai yi ga mutum mai iko amma babu alamar iko? Misali, wani misalin kuma a ce mutum mai kuɗi ne amma babu alamar kuɗi. Ai nuna zai ya barbaje yadda in biki suke, idan zo biki ya za a san kana yi kana da shi in biki bai zo ka nuna ba? Ya ga wani har irin karman ne yake kamar irin yan sunansu yan gangi, so ke banna sai ya zubar da kuɗi. Kamar allura ake masa in bai zubar da kuɗin nan ba, bai san kimarsu ba. Yana bari malam jikinsa na karkawa, sai ya zubar, dole sai ya nuna cewa yana shi. To me zafi? To haka shi ma mara shi miskini, Allah ka ba mu wadata don lahira. Shi ma yana so kuma sai ya nuna bai da shi, haka abin yake. Yana da buƙata, buƙatar ta ki zuwa. To ya ce zai yiwu a hankalci a ce ga mai iko babu alamar ikonsa, ga mai ƙarfi babu alamar ƙarfinsa? Dole wata ran za a zo wata ƙofa ta makale ko wani ɗan bokiti an kasa ɗauka ko na abu a gara nasa. Ga jiki mallam, ga muscles, ga jijiyoyi, ga katon wuya mallam, ga shoulders, a ce ba a ganin alamar ƙarfinsa. Wata ran za a gani. Mallam ke cewa aw hayyun la taqumu bil haya, ko kuma rayuwa ne babu alamar rayuwa. Ai ba zai yi ba. Kamar da a ce matacce ne ba alamar mutuwa a jikinsa. Tanaqud kenan, shine contradiction, abin ya saba hankali. Wal qala sallallahu alaihi wasallam, an sallam ya ce a'udhu kalimatillahi tammat, wato altaji'u ila Allah, ina koma ga Allah da kalmominsa tammat cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, wanda ba wani mahaluki musulmi ko kuma mumini mai biyayya ko wanda baya biyayya ya wuce su ko ya sami iliminsu na cikakku ko san hakikaninsu. Wato kalmomin cikakku ba wani adam da ya san hakikanin sai Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga nan an siffanta me? Kalmomin Ubangiji. Kalmomi suna da alaka tare da me? Magana. To dai da mutum zai ce yana haka yana haka, mai ce me kake? Ce magana yake. Ya ce mu ji kalmominka ba, mun ga baki yana motsi, a ce kalmominka su suke nuni akan me? Magana ka. Malam ya ce fa hal yaqulu aqilu, shin mai hankali zai faɗi cewa inna sallam adha bi makhluqin? Saboda Allah an sallam ya ce na kama kafa da Ubangiji, altajau ila Allah, ina kama kafa da kalmomin Ubangiji cikakku. Ka ce wannan kalmomin cikakku ba na Allah ba ne, wani mahaluki ake nufi, wani shedan ne, wani aljanu, wani aljini ne, wani malami, wani kaza shi ake nufi a nan. A da gangan ne mutum ya ce ba Allah ake nufi ba. Malam ce bal hada ka qawlihi, kaga wannan hadisi da aka ba mu kamar hadisin faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bi ridaka min sakhatika. A'udhu bi ridaka bi ma'ana altaji'u bi ridaka min sakhatika. Ya Allah, ina kama kafa da yardarka da kiyashe ni fushinka. To kada Allah ya yarda da kai sannan ya kasance yaddan na ko bayan ta fushi ne. Allah kare mu. Wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatik. Ya Allah, ina kama kafa da lafiyar da zaka bani, kada ya kasance bayan ta kuma akwai uquba. Kaga na akwai sifofin Ubangiji, rida, yadda, yadda Ubangiji. Sannan as-sakht, Ubangiji yana fushi ko tsana da wani.
Sannan al'afiya, Allah ya ba da afiya. Al'afu, Allah afu ne, mai afuwa, Allah ka ba mu afuwa. Sannan Allah mai uquba ne, al'aqibu. Wa qawli, kan faɗin sa, a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ka kama kafa mai da izzar Ubangiji, Allah shine buwayi. Duk wannan suka ce ba Allah ake nufi ba, ba sifofin Ubangiji ba ne, na wani ne. Sannan wa qudrati, da qudrar Ubangiji, ka ce Allah baya da kudura, ko kudrar daban shi daban. Min sharri ma ajidu wa uhadhir, daga sharrin abin da nake ji a jikina. Ka kauli, kan faɗin sa, wa a'udhu bi azamatika an nughtala min tahtina. Ya Allah, muna kama kafa da kai, da izzaka, da buwayaka, da girmamaka, da a ci ɗungumin mu ta ƙarƙashin mu, a ci zarafin mu ta ƙarƙashin mu. Shine mutum yana da jama'a, wani cuce ka ta ƙarƙashi, ka da masu aiki a kamfani suna maka aiki, amma sun buɗe asusun wajen suna zirare kuɗin, kai kana zuba su suna zirarewa. Ko wani yadda ake assassination daga cikin sojojin mutum su kashe shi, ko 'yan sanda su kashe shi, ko security su kashe shi, ko a cuce ka a maka ƙarya, amma wanda ake ganin ka da shi ka amince masa. Dole mutum ya dinga magana irin wannan, ya dinga addu'a Allah ya kiyashe shi, wanda ka amince musu kada su cuce ka. Allah ya kiyashe mu. Mana ce kullu hadhihi min sifatillahi ta'ala, duk wa'annan sifofi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa hadhihi al-ma'ani mabsutatun fi mawadi'iha, wa innama ushiru huna isharatan. Yace wa'annan bayanai na sifofin Ubangiji an bayyana su a guraren su da dama, bayani cikakke, amma nan na ishara ne kai zuwa gare su. Ya ci gaba da cewa kathirun min mutaakhiri al-hanafiyya, da yawa daga cikin waɗanda suke cikin mazhabar Hanafiya amma wanda su zo da ƙarshe ƙarshen su, ala annahu ma'anan wahid, suna ganin wannan ma'ana ce guda ɗaya. Kada a manta mutanen Hanafiya sun gina akan mai ra'ayi. Ra'ayin nan kunne mai ake ganin shi da hankali, amma mafi yawa ra'ayin Hanafiya ya dogara akan al'aqlin rajih, hankali wanda yake an gina shi akan kitabu da sunna. Duk da cewa sunna ba ta da yawa, amma an gina shi akan kitabu da sunna, saboda sun gina ra'ayin Hanafiya ne akan ra'ayin Abi Hanifa mafi yawa. Shi ko Abi Hanifa baya amfani da ra'ayi wanda yake batacce, rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahma. To ga irin wa'annan, to za ka iya ganin ra'ayinsu wanda yake ya dace da daidai, wanda kuma ya kauce, ya wanda ya kauce, tunda ba dole ba ne su dace da gaskiya. Wanda yake da gaskiya shine wanda ya riƙe kitabu da sunna. Shi yasa za ga malaman da suke da sunna makiyan sallam sun fi su gaskiya akan masail da yawa. Saudiya sai ga jumhur sun karkata, Maliku, Shafi'i, Hanbali su uku, sai ga Abu Hanifa a gefe. Sau da su sun samu zakhira, sun samu wato taska, sun samu ma'ajiya ta ilimin hadisi da dama wanda shi bai samu ba. Allah yarhamul jami', Allah ya musu rahama gaba kiɗan. Yace wa ta'addudu, kaga yawan faɗin siffofi, wa takthir, ko kuma yawaita su, ko kuma a rarraba su, wa tajazzu wa taba'ud, ko kuma a maida su kashi kashi, hasilun fi dalalat, za ka samu wani a cikin manufofin kalmomin da aka ambata, la fil madlul, ba akan abin da ake nufi ba, sai dai akan manufar. Wa hadhihi al ibaratu makhluqatun, kaga wannan ibara din lafazin halittar ta akai, wa summiyat, aka kira ta suna mai kalamullah, magana Allah, lidalalatiha alaihi, saboda magana ta nuni akan magana Allah ko ta nuni zuwa ga Allah. Wa ta'addihi biha, sannan ta tabbatar da cewa lallai Allah ne faɗi wannan kalma. Fa in abbara bil arabiyyati fa huwa qur'an, su ne suke faɗin wannan. Idan yayi magana da larabci sai a ce me qur'ani ne. Wa in abbara bil ibraniyati fa huwa at-taurah, idan yayi magana da Ibraniyanci sai a ce at-taura ce. Fakhtalafat al-ibaratu lal kalam, sai lafazzukan ko yaran suka bambanta, amma magana dai tana nan magana Allah ce. Qalu, suka ce wa tusamma hadhihi al-ibarat kalamullahi majaz, wato majazan. Suka ce wannan kalmomi da aka ambata, jumloli da aka ambata na larabci daban, ibraniya daban, amma asalin su magana Allah ce, za a ce musu magana ce amma majaz. Menene majaz? Majazi shine ka aro kalma daga wani guri ka ɗora ta a wani guri, Wannan kana da iko kore ta, kana da iko kore. Kamar ka ga mutum ka ce, "Ka lallai wannan zaki ne," amma mutum ne, hannunsa biyu, kansa ɗaya, ƙafarsa biyu, ya aka yi zama zaki? Sai ka duba wace siffa gare shi irin siffar zaki. Ta yi sautinsa ne, in ya gurnani malam sai ka ji kamar ɗakin zai fashe. Sai ka ce, "A wannan sautin zaki gare shi." Ko ƙarfi gare shi, ko kwarjini, wata daraja, in ya zo sai a fara tsima. To amma a hakikanin gaskiya ba zaki ba ne, to da aka yi korewa. To wannan shine majazi. Ma ce wa hadal kalamu fasid, wannan magana da suka faɗa su mutanen Hanafiya wanda suka zo a ƙarshen zamani, ya ce magana ce wacce take ba daidai ba. Suke cewa Allah idan ya magana da Larabci sai zama maganarsa, sai zama Alƙur'ani. In ya magana da Ibraniyanci sai zama Attaura, amma duk magana ɗaya ce. Ya ce fa inna lazimahu anna ma'ana qawli, saboda in ka duba wannan magana, abin da ya lazimci wannan magana shine wala taqrabu zina, akwai ku kusanci zina. Kaga hani ne an ambace shi da me? Da Larabci. Ko ma'ana qawli shine faɗin sa wa aqimus sala. Kaga duba bambanci kenan. Wa ma'ana ayatul kursi, kaga ma'anar ayar kursiyu. Wa ma'ana ayatul dain, ya ce aya take magana akan ayatul dain. Wa ma'ana suratul ikhlas, kaga ma'anar suratul ikhlas. Ko ma'ana shine faɗin sa tabbat yada abi lahabin wa tab. Duk magana Allah ce, kaga ba a duba madlul ba. Me madlul? Abin da wannan lafazi yake nuni zuwa gare shi. In suka ce ba bambanci, to cewa suka yi abin da wannan lafazin suke nuni ba bambanci, sai dai maganar dilalat. Me dilalat? Lafazin da aka yi amfani da shi, amma abin da su kunsa ba bambanci. To mu kuma san akwai bambanci. Wala taqrabu zina daban, wa aqimu salata daban, amma duk magana Allah ce, amma abin da suka kunsa ko ce ma'anarta daban, su abin suka ce ma'anarta ba daban ba. Wa kullama ta'ammala al-insanu hadha al-qawl tabayyana lahu fasadu. Duk lokacin da ka kutsa cikin bincike akan wannan magana ta mutaakhiri Hanafiya, za ka gane cewa lalle wannan magana bata ce, ba daidai ba ne. Ulima annahu mukhalifun li kalami salaf, sai aka gane cewa lalle wannan magana ta saba maganar salaf, magabata na ƙwarai. Wal haqqu, magana mafi gaskiya, anna at-taurata wal injil, kaga at-taura da injila, waz zabur da zabura, wal qur'an da al-qur'ani, min kalamillah haqiqatan, daga cikin magana Allah ce ta haƙiƙa. Wa kalamullahi ta'ala la yatanaha, magana Allah ba ta karewa, kamar da magana Allah ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Fa innahu lam yazal yatakallamu biha, Allah bai gushe ba yana magana bima sha'a, da abin da ya ga dama, idza sha'a, duk lokacin da ya ga dama, kaifa sha, ta yadda ya ga dama. Wala yazalu kadhalika, Allah bai gushe ba a bisa wannan sifa ta subhanahu wataala. Qala ta'ala, Allah ya ce, ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Qul, ka ce musu, law kana al-bahru midadan, inda a ce kogin nan da muke gani, ko kogin da ma ya fi ƙarfin kogon da muke da su na duniya, shine midad, shine almadda, alhibr, shine inkin da ake rubutu ko tawada da ake rubutu da shi. Duk koginmu da muka sani da wanda ba mu sani ba, a ce shine ya zama tawada. Tawada me? Li kalimati rabbi, dan a rubuta kalmomin Ubangiji, lanafidal bahr, da kogunan nan sun kare gaba kiɗayensu, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kamar kalmomin Ubangiji su kare. Inda ma wato kogon zai kare, a ce kogin zai kare, wani kogi bayan kogo, me yake masa? Da za mu zo me? Bi mithlihi madada. Inda kogin guda 10 ne, guda 20 ko 30, sai Allah ya zo da irin wannan madadan, ƙari ziyada akan wannan. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da a ce duk abin da yake cikin ƙasar nan na jikin bishiya alƙalami ne. Alƙalamin nan me suke rubutawa? Kalmomin Ubangiji. Sannan duk abin da yake cikin kogo na duniya, wal bahru yamuddu min ba'di sab'atu abhur, kogin da muke da shi inki ne da ake rubuta kalmomin Ubangiji. Sannan akwai koguna guda bakwai suna ƙara wannan kogi taimako da agaji don a ta rubuta kalmomin Ubangiji. Ma nafidat kalimatullah, kalmar Ubangiji ba su taɓa ƙarewa ba. Inna Allah azizun hakim, tabbaci haƙiƙa Allah buwaye ne kuma mai hikima na gaba gida.
Walau kana ma fil mushafi ibaratun an kalamillah, da a ce abin da ke cikin Alqur'ani mushaf, idan ce mushaf shine abin da ke cikin wato littafi na Alqur'ani wanda ya fara da Fatiha da Baqara ya kare da Nasi, wannan shine al-mushaf. Da a ce abin da ke cikin Alqur'ani ibara ce ta magana Ubangiji, walaysa huwa kalamullah, a ce ba Qur'ani ba ne, ba magana Allah bace. Inda zai ce maka ai Qur'ani nan ba magana Allah bace, to me shi? Musamman zai ce ba. To a ce wani zai ce Qur'anin nan da ke cikin mushaf da muke karanta a Qur'ani gashi nan a masallatai kala kala ba magana Allah bace. Mana ce la haruma alal junubi wal muhdathi masu. Da a ce akan sai a ce wato mai janaba haramun ne ta taba, sannan wanda bayi da tsarki haramun ne ta taba. Walau kana ma yaqra'uhu al-qari'u laysa kalamullah, da a ce abin da makarancin Alqur'ani zai karanta ba magana Allah bace. Abin da ke nufi a nan wato da a ce Qur'anin nan ba magana Allah bace, da ba a haramtawa mai janaba taɓa shi ba, sanda ba a haramta mutumin da ba shi da tsarki taɓa Alqur'ani ba. Duk da cewa wannan matsala ce khilafiya, sabanin malamai ne akai, shin matar take janaba ba taɓa Alqur'ani ba? Jumhurin malamai sun taɓa akan cewa in ta taɓa ta yi sabo. Jumhurin malamai har da Malikiya da wasu cikin Shafi'awa, amma wasu daga cikin malaman hadithi sun taɓa akan cewa ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. Sannan mutumin da alwarsa ta kare bai taɓa Alqur'ani ba, shi ma zai taɓa Alqur'ani. Nassin da wancan suka kawo jumhurin malamai, shi ma su malaman hadisi suka riƙe akan cewa nassin ba akan sai ke ba. La yamassu illa al-mutahharun, ba wanda ya taɓa Alqur'ani sai wa masu tsarki. Suka ce mutahharun ba su ne mutane ba, wannan mutahharun su ne mala'iku. Ai continuously kullum suna cikin tsarki, mu kullum ba cikin tsarki muke ba. Akwai wani baya tsarki sai zai sallah, yana sallamewa sai ta warware automatically, ya saba shi. Allah shi dai shi. Ko ya shiga da alwalarsa, ya dinga zama da alwalarsa ma yaki. To saboda haka kauli mafi inganci, mai janaba ya taɓa Alqur'ani, saboda ba inda aka hana ta. Annabi sallam lokacin da ya zo Hajjatul Wada, da na Aisha ta samu kanta cikin al'ada farkon zuwanta, tana kuka. Ce yake kuka? Ta nuna masa, ce ai wannan abu da jini da yake samun duk wata yar na Hawa. Ya ce if'ali kullu ma yaf'alu al-hajj illa an tatufi bil bait. Ya ce ke duk abin da alhaji zai yi sai dai kada ke dawafi. Bai ce mata kar ta shiga masallaci ba, bi ma'ana ta shiga cikin masallacin harami, saboda bai ce ka ta shiga masallaci ba, ya ce kada ke cikin masallaci balantana ke dawafi. Sai ce amma kada ke dawafi, duk abin da alhaji zai ki ambaci Allah, ke zikiri, kanta Alqur'ani, shikenan. To yasa kauli mafi inganci tabbas, wallahu alam, lalle mai al'ada za ta shiga masallaci wanda ba nasin da ya hana ta, sai dai ba ta yi sallah ba, za ta iya kanta Alqur'ani, za ta iya taɓa shi. Saboda asalin Qur'ani a zamanin sallam babu mushaf, a zamanin ma'aikin sallam babu Qur'ani cikakke tun daga Fatiha zuwa Nasi, babu shi a haɗe, babu shi. Ya zamanin Sayyidina Abubakar aka haɗa. To a Qur'ani a ina yake? Mafiya fi sudur, a zuciya yake, mafiya sun haddace. To a ce ka haddace kuma ba ka karanta ba, babu nasin da ya hana karanta Alqur'ani. Haka mutumin da ya bawali ko ya gayaɗi, shi ma ga Qur'ani a ce kada ya taɓa shi. An samu ruwayi da dama wanda Ibn Hazm a cikin Muhalla ya naƙasha matsalar, ya yi wa mukhalifihi wanda suka saba masa bulala, kyakkyawar bulala musu. Akwai athar na salaf wanda ba su da alwala, kamar Abdullah bin Abbas, ya yi bawalinsa, ya yi tilawarsa. To amma sai ga su malaman da suka yi tsanani akan cewa sai dai ka ɗauki feji ɗaya, suka ce feji ɗaya na Alƙur'ani. To irin wannan bayani kaga shi ma feji ɗaya yana buƙatar hujja. Me yasa feji ɗaya? Ana buƙatar a kawo feji, a kawo hujja. Suka ce to sai dai a sanya shi a cikin zabira. Ƙur'ani ne gabaki ɗaya tun daga Nasi zuwa Bakara cunkus Surori guda 114 a sa a cikin zabira, ya harata ya maka, babu laifi, tunda ba kai mubashara direct ka taɓa Qur'ani ba. Hadu wannan tawili ne. Idan ya kasance Qur'ani, shari'a ta ba mu dama, wanda yake ba musulmi ba yana son jin magana Allah, ka bashi, ka karanta masa. Wa in ahadu min shirkin sajaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah. In wani ɗaya daga cikin mushrikai ya tsaye da kai, ya nemi dama ka bashi chance, ya ce ga mafaka, kan ka kashe ni, karanta mu alqur'ani, karanta masa alqur'ani. Gashi bai da tsarki. Asal ce innal muslima, innal mu'mina la yanjus, musulmi baya samun najasa. Ko da me da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yana alwala, yana wankan janaba. Sannan muga sallan lokacin da ya rubuta wasiƙu zuwa ga daular Romawa da Kibdawa da Farisa, a rubuta wasiƙu sun kai 10 sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki ya fara musu da ayan Qur'ani: ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kuma aka bawa arni, baya tsarki, baya wankan janaba, kuma ya riƙe alqur'ani. To shine suka dawo suka ce to peji ɗaya na alqur'ani. Amma qur'anin gabaki ɗaya su a nan so suke suna daraja alqur'ani. Na'am, wannan daidai ne da girman sa. To amma sai kasance wani sa'in idan ka hana yaro qur'ani, sai tafi wajen bal ta mola, shikenan sai tafi game. Da iyaye hana yara suke taɓa alƙur'ani, a yaro ne za ki iya wasa da shi, a ƙwace ƙur'ani zai wasa da shi, sai je game, sai je bal, kaga an hana shi. To amma ƙauli mafi inganci, tabbas yaro zai riƙe ƙur'ani ko da bai da alwala. Wani suka ce to tunda koya zai yi, babu laifi ga mutumin da ke koyon ilimi ya riƙe ƙur'ani bai da alwala. Ka sun sake saukowa da haila gaba kadi, kwantar da hankalinka, bai ƙur'ani ya karanta. Har wani yake ba da labari yake cewa to a gwada misali mutumin nan da mai janaba da mara alwala, sai kasance zunubinsa 70% ne, aikin ladansa 50. Sannan Allah ya sa ajalinsa, kafin ya alwala mala'ikan mutuwa zo, ita kafin ta yi tsarki ta gama al'ada mala'ikan mutuwa zo. Sannan kanta alƙur'ani nan, the only chance yake da shi ladan ya zo ya wuce mai zunubin. To ka hana shi, ka hana shi, musamman kuma matsala ce wanda babu nassi mai ƙarfi a kai. To malam yake cewa a nan inda a ce qur'ani, idan muka ban magana sa ba sabanin magana ba, ya ce inda qur'ani bai zama magana Allah ba, wanda ke cikin qur'ani mushaf ɗin nan ba magana Allah ba ce, to ta kaka za mu ce mai janaba za a haramta mata taba shi, ko mutumin da fil hadath al akbar, wanda yayi bawli ko gaidi, a ce masa ba qur'ani ba ne? Yace walau kana ma yaqra'uhu al-qari'u laysa kalamullahi lama haruma 'ala al-junubi wal muhdathi qira'atahu. Yace da a ce qur'anin da yake cikin, da a ce karatun mai karatun alqur'ani, mai tilawar qur'ani, ba qur'ani yake karanta ba, magana Allah yake karanta ba, ko qur'ani ne amma a ce ba magana Allah ba, to lallai da za a ce ba za a haramta ba, ta kaka za a haramta ba mai janaba da kuma mutumin da ya kare alwalarsa a cikin ya kanta qur'ani ya haram. Ma ce bal kalamullahi mahfuzun fi sudur. Yace lallai a sani wannan qur'ani magana Allah ce wacce take an kiyaye ta, an kare ta a cikin zukata, wato an haddace ta. Maqru'un bil alsuna, wanda ake karanta su da harasa shine alqur'ani. Maktubun fil masahif, wanda aka rubuta a cikin mushaf. Wannan kamar maganar Abu Hanifa ya ɗauko wannan makaranta wancan lokaci. Ma ce kama qala Abu Hanifa fil fiqh al-akbar, kamar da Abu Hanifa ya faɗa cikin fiqh al-akbar. Wa huwa fi hadhihi al-mawadi' kulliha haqiqatu. Da shiga qur'ani a cikin bayanin da aka faɗa a yanzu ɗin nan dukkanin su haƙiƙa ne. Wa idza qila, inda za a ce kuma fihi khattun, fihi khattu fulanin wa kitabatu. To in ka ce abin da ke cikin mushaf magana Allah ce, to ai kuma akwai rubutun wani, kamar kada ko Qur'ani na bugun na Saudiya, bugun Malik Fahad, akwai mutumin dan Suriya ne aka ɗauko shi daga Syria, ya iya rubutu, khattat ne, ya iya rubutu masha Allah. Aka ware masa gida da iyalansa, kuɗi yana amfani, alaban kuɗi na alkhairi malam. Aka ɗauko shi daga garinsa, aka bashi mazauni, aka bashi takardar zama ɗan Saudiya. Kai in ka je takardar ka ta ƙare sai su kamo ka. Suka bashi gida da albashi, katin albashi malam, da mota zun kuɗi ɗaya, ga iyalansa, aka sanya su a makaranta. Me matsalarsa? Kawai rubuta alƙur'ani bawan Allah.
Ya ci ya ƙoshi, ya bacci, ya tashi ya rubuta Alƙur'ani. To waye rubuta? Akwai sunansa a jiki, akwai sunansa a jiki. Shine malai ke faɗa nan. Yace in kace kuma Qur'anin nan akwai rubutun wane, wa kitabatu, shi rubuta, yace fahima minhu ma'ana sahihin haqiqiyin. Yace kaga wannan tabbas fahimtar haka ne, rubutun wane ne ya rubuta da hannunsa, hannun wane shi ya rubuta, ba hannuna ba, alal misali. Yace wannan magana ce ta hakika kuma gaskiya. Wa idza qila, aka ce fihi midadu qad kutiba bi, in kace kuma Qur'ani mushaf na magana Allah ce, to ai akwai tawada a jiki, da tawada aka rubuta shi. Malam ya ce eh, fuhima minhu ma'anan sahihin haqiqi. Yace wannan ma magana ce ta gaskiya ta hakika, saboda tabbas tawada aka rubuta. Yace wa idza qila, idan aka ce kuma almidadu fil mushaf, idan aka ce ai ga tawada nan a cikin Alqur'ani, yace kanat ad-darfiyyatu fihi ghayru ad-darfiyya al-mafhumati min qawl al-qa'il. Yace fi, wato a ciki, tana magana akan guri kenan, ita ce zarfiya, fi ne zarfiya. Yace ba irin zarfiya ba ce wacce za a yi fahimta a cikin faɗin mai magana fihi samawati wal ard, akwai sammai da ƙasa, wa fihi Muhammadun wa Isa, akwai Muhammad da Isa, wa nahwi zalik. Yace kaga akwai bambanci. Yace wa hadhani al ma'nayan, kaga wannan ma'anu guda biyu mughayirani, daban suke, li ma'ana qawl al-qa'il, ga ma'anar mai faɗin maganarsa, fihi kalamullah, akwai magana Allah. Kaga idan kace Qur'ani akwai magana Allah, ko magana Allah ce Qur'ani, ka daban yake idan kace a cikin Qur'ani akwai tawada. An san tawada ne idan aka rubuta magana Allah, amma shin tawada ita ce magana Allah? A'a. An rubuta Alqur'ani, wanda ya rubuta shi, rubutun da aka yi magana Allah ce. Wane na karatun Alqur'ani, me yake karanta? Magana Allah ce. Shin sautinsa ne sautin Ubangiji? A'a, ba sautinsa ba ne, amma abin da ke karanta magana Allah ke karanta. Malam ya ce a nan, wa man lam yatanabbah lil furuqi baina hadhihi al ma'ani, ka duk wanda bai gane bambancin wannan abubuwa da aka ambata, dalla, sai ya bata, walam yahtad lis sawabi, bai taba gane shari'a ba. Ko da wani gogon naka sai ya ɗauka cewa ai ita ma hibar din inkin da aka yi ta Allah ce. Kaga wannan kuskure ne. Khattin ma, rubutun ma na Allah ne, saboda ka ce duk magana Allah ce, kace Qur'ani wannan magana Allah ce. Duk mai hankali, hankalinsa wanda yake hankalin mai lafiya, 60% hankali mai lafiya kenan, duk abin da ya gaza 50-50 to ka matsa kusa da shi. Yana minti 3. Wanda hankalinsa 40% ne, in ka gan shi ka gudu. Allah kiyaye. To duk mai hankali 50 zuwa 60 abin da ya sama, in ya kalli Qur'ani tabbas magana Allah ce, amma ba zai ce rubutun na Allah ba ne. In ya ji mai karatu bai ce wannan sautin Ubangiji ba ne, bai faɗa ba, zai iya bambance ba. A ce malam ce duk wanda bai bambance wannan abun ba, dalla, ya bata, walam yahtadi lis sawabi, samun shari'a zuwa ga shari'a ba, ko ba zai shari'a idza abin da yake daidai ba. Wa kadhalika al farqu bayna al qira'ati allati hiya fi'l al qari. Yace haka kuma karatu ga mutumin da ya karanta, makaranci ne ya aikata. Wal maqru, abin da aka karanta nan, alladhi huwa qawlul bari, wanda shine magana Allah. Yace man lam yahtadi lahu, ka duk wanda bai shirya gane bambancin wannan ba, fa huwa dallun aidan, shi ma batacce ne. Law anna insanan, inda a ce wani mutum, wajada fi waraqatin maktubatin, ya samu wani abu a cikin takarda wacce aka rubuta cewa ala kulli shay'in ma khala Allah batil. Wannan baitin waƙa ce da duk wani abin da ke ba Allah ba bata ne ko shirme, duk abin da ke ba Allah shirme ne. Wannan magana ce akan mutumin da yake neman agaji, yake neman tanyo, yake neman assistance, yake neman amsa masa addu'a, amma mai kai tafi wajen Allah sai tafi wajen wani, ko dabaransa ko wayansa, ko ya je ya hada tsafi, ko ya hada wani mutum, ya ɗauka wani mutum ne kadai zai masa ba Allah ba. To lalle ka sani, yake cewa ala, a saurara, kullu shay'in, duk wani abu da mutum ne ya taimako zuwa gare shi ya biya masa buƙata a duniya ko a lahira, ma khala Allah, in ba Allah ba, batilun, bata ce. Yaga an rubuta shi min khatti katibin ma'ruf, da rubutu wani mutum da aka san ya iya rubutu shi rubuta. Da kala sai ya ce hadha min kalami Labidin haqiqatan. Yace wannan waƙa ta shi'iri waƙa ce ta Labid, haqiqa ce.
Wa hadha khattu fulanun haqiqatan, wannan kuma rubutun wane ne ya rubuta, imma malamin ko ɗalibin suka rubuta wannan baiti. Kaga ya bambance. Wa hadha kullu shay'in haqiqa, ya ce haka duk wannan haqiqa ce. Wa hadha khabarun haqiqatan, kaga wannan magana ce ta ma haqiqa. Wala tashtabih hadhihi alhaqiqatu bil ukhra, sannan wannan haqiqar ba ta kama da wata haqiqa. Tayyib, ban sani ba lokaci yayi ne ko yayi? Tayyib, za mu tsaya nan. Sati mai zuwa za mu dora akan me asalin alqur'ani da kuma bayani game da ayoyin da suke magana akan qur'ani. Har yanzu dai muna magana akan ce alqur'ani magana Allah ce, wato ba halittarsa ake ba, magana ce wacce take ta fito daga zatin Ubangiji, ko magana Allah ba ta karewa. Tayyib, akwai tambaya ko da ko biyu? Tayyib, tunda babu tambaya, aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.